Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da zuwa wannan channel ta mai albarka. In kai sabon zuwa ne, muna roƙon da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora. Bidiyon katafaren masallacin da jaruma Hadiza Gabon ta gina saboda Allah. A dan ranar Asabar ne wani Kabir Idris Kura ya yi wata wallafa akan jaruma Hadiza Gabon a cikin shafinta na Instagram, ya sanar da yadda jarumar ta ɗauki nauyin ginin katafaren masallaci tun daga tushensa har zuwa kammalawarsa. A wallafawar ya sanar da yadda jarumar ta buƙaci a sirrinta sunanta, amma ya ce zai fi idan ya bayyana alherin jarumar fim ɗin. A daren ranar Asabar ɗin da ta gabata ne wani ma'abocin amfani da kafar sada zumuntar zamani ta Instagram mai suna Kabir Idris Kura ya wallafa bidiyon wani masallaci da aka fara gininsa tun daga tushe har zuwa kammaluwarsa. Alhamdulillah, wannan ne masallacin da jaruma Hadiza Gabon take ginawa bayan Allah domin yin sallah fi sabilillahi. Ginin ya kammala, kuma muna mata addu'ar Allah Ta'ala ya sa mata a cikin mizaninta, ya kuma saka mata da alkhairi, ya ji ƙan mahaifinta Malam Aliyu Diya. Bidiyon katafaren masallacin da jaruma Hadiza Gabon ta gina saboda Allah. Ki gafarce ni mama da wannan wallafawar. Jama'a da dama sun san sharrin 'yan fim, ya kamata su san alherinsu. Alamu na nuna cewa wanda ya wallafa wannan bidiyon ɗan masana'antar ne, domin sunan shafin na Instagram yana da alaƙa da kamfanin shirya fina-finai na Two Effect. Haka zalika alamu ana nuna shi ne mamallakin kamfanin ginin da ya karɓa kwangilar ginin masallacin. Hakan ne ya sa ya bugi ƙirji ya nuna wa duniya irin alkhairin da take tattare da 'yan fim, musamman na ƙungiyar Kannywood. Ƙarshen labarin kenan daga wannan channel tamu mai albarka. Mun gode.